Wannan shirin da aka yi wa take da Mu Koma ga Allah. Tabbas a matsayinka na musulmi kana buƙatar komawa ga Allah Tabaraka Ta'ala, ka tuba daga zunubanka don Allah Tabaraka Ta'ala ya yafe maka, don ba mai yafe zunubai sai Allah. Idan mai kallo bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kasance muna bayani ne akan wato hanyoyin da mutum zai bi domin tuba ta yi mishi sauƙi. Wato akwai waɗansu hanyoyi da mutum zai bi idan ya tashi tuba, tuban ta zama tana da sauƙi gare shi. Abin da muka gabatar a farko shine mutum ya zaɓi wurin da zai tuba ɗin da kuma abokai da za su taimaka mishi su zaburar da shi wurin tuba zuwa ga Allah. Sabida wuri na da mutum tasiri, bi'a da ya taso inda yake saba wa Allah, idan ya canza wurin baya ganin sabon Allah, wannan abin zai taimaka mishi wurin nesantar wannan abin da Allah baya so. Sa'annan kuma da mutanen da da yake saba wa Allah da su, abokan shi da suke taimaka mishi su angaza shi, to idan ya rabu da su ya canza abokai ma, wannan ma zai taimaka mishi wurin tuba. Daga cikin hanyoyin da za su taimaka wa mutum wurin tuba, ya yi ƙoƙari bakin iyawansa abin da ya kubuce masa na ɗa'a ga Allah Tabaraka Ta'ala, ya yi ƙoƙari ya riske su, ya yi ƙoƙari ya wato dawo da su. Misali, da can a lokacin da yake shiriritansa, misali nake, baya azumi, baya azumi. To cikin abubuwan da za su taimaka mishi wurin wato tuba, sai ya rinka azumi, ya rinka yawaita azumi, azumin nafila. Musamman in ba zai iya tuna azumi nawa ya sha ba, sai ya rinka yin azumin nafila sosai. Sallah ce baya yi, misali da ya samu shekaru baya sallah, musamman sallan farali. To daga cikin abubuwan da za su taimaka mishi ya doge akan sallah shine ya rinka sallan nafila, ya yawaita sallan nafila. Farko da yake sunanin rawatib, ya rinka yin su sosai. Sa'annan kuma ya rinka sallan dare. Kuma ko bai samu damar yin sallan dare ba, wutiri dai kar ya bar wutiri. Sa'annan kuma da rakatul fajr, wani rako'i biyu kafin sallar asuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma khairun minad dunya wa ma fiha. To yayi ƙoƙari ya doge akan wa'innan saloli da wa'innan ibadun, Allah tabaraka ta'ala zai taimake shi wurin ɗorewa akan wato hanyar ƙwarai, ya taimake shi kuma wurin dagewa, ba zai koma ruwa ba. Sa'annan daga cikin abin da zai taimaka mishi, wato ya fuskanci Allah tabaraka ta'ala, kuma ya ƙoƙari wurin neman yardan Allah tabaraka ta'ala, ya rinka tintintini cewa masu aiki kaza Allah tabaraka ta'ala ya musu alkawari zai musu rahama, aikin da'a kenan, zai musu rahama, zai gafarta musu, zai musu kaza, zai ba su aljanna. Ya kuma rinka tunawa masu aiki kaza fa daga ciki akwai abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce zai musu na azaba da narko. Ya rinka tuna wa'innan abubuwan, ya koma ya bi Allah tabaraka ta'ala cikin abin da zai taimaka mishi wurin ya doge ya ƙara wato nacewa akan hanyar tuba kenan. Daga ciki abin da zai taimaka mishi a wurin tuba shine ya rinka yi wa kanshi muhasaba, yana binciken kanshi, yana ma kanshi hisabi. Saboda sabon Allah na haifar mishi da kaskanci, ya tsaya kalli rayuwar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin nan, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yake cewa lallai da'a ga Allah na da haske a fuska, na kuma haifar wa mutum ƙarfi da kuzari da kazar-kazar a cikin jiki, sannan kuma na sa mishi ƙauna da soyayya a cikin zukatan mutane. Sannan kuma Abdullahi bin Abbas yake cewa saba wa Allah na sanadiyan wato mutum ya samu duhu a fuskansa, duhu a cikin zuciyar shi, ya samu kasala musamman a wurin ibada, ba shi da kazar-kazar. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa ƙin mutane, mutane su rinka ƙin shi a cikin zukatansu. Kawai kaga mutane suna ƙin ka, ka rasa mai kai musu. To mutum yana tuna wa'innan abubuwan, yana ma kanshi hisabi, ya kuma tuna, ya rinka tuna cewa ita shi sabon Allah tabaraka ta'ala yana mai da mutum ƙasƙantacce. Duk yanda imtu a duniya, ya hau manyan motoci, ya shiga manyan gidaje, dole inda yana saba wa Allah kaga zulul ma'asiya tare da shi. Kamar yadda Alhassan al-Basri yake faɗi.
Yace innahum wa in taqtaqat bihimul bighal wa hamlajat bihimul baradhin illa anna dhulal ma'siyati la yujawizuhum aballahu illa an yudhilla man asa. Yace innahum wa in taqtaqat bihimul bighal, su fa masu sabon Allah tabaraka ta'ala, ko da kuwa wato alfadarai suna tafiya suna takama, suna buga kafansu, kafansu na kwas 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 kwas, suna haye da su, suna cikin alfahari, sun hau manyan motoci, sun shiga manyan gidaje. Ya ce illa wato ko wato duk yadda ma suka yi, duk yadda suka ni'imtu a duniya, illa anna dhulal ma'siyati la yujawizuhum. Yace wallahi kaskancin sabon Allah baya rabuwa da su. Aballahu illa an yudhilla man asa. Yace Allah ya ki face sai ya kaskantar da wanda ya saba mishi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa inni la'ara athal ma'asiya fi khuluqi dabbati. Yace wallahi shi duk lokacin da ya saba wa Allah yana ganin tasirin sabon Allah hatta a wato ɗabi'ar dabbansa, abin hawansa. Yake cewa abin hawansa da iyalansa ma, duk lokacin da ya ga abin hawansa wato abin hawan ta ƙi mishi hannu, al'amura sun lalace mishi, abin hawan ya ta mishi tutsu, ya kasa bin shi, to shi ya san ya saba wa Allah. Duk lokacin da ya ga matan shi da 'ya'yan shi sun wannan nashi, sun wato suna saba mishi, to yakan gane cewa lallai ya saba wa Allah. Ta yaya Allah tabaraka ta'ala zai sa su yi maka biyayya alhali kai ba kai ma Ubangijinka biyayya? Ta yaya za su bi ka kai baka bi Ubangijinka ba? Su ke kasa da kai, kai ma na sama da kai baka bi shi ba. Wanda ya bi dole a bi shi. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Alkayis wato mutum mai hazaka, wayayye, wanda ya san abin da yake yi, wanda yake da wayo, yake a faɗake. Man dana nafsahu, ai wanda ya yi wa kanshi dana ko ya zama a matsayin hasaba nafsahu, ya caje kanshi, ya ma kanshi hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, kuma ya yi aiki saboda abin da zai riska bayan mutuwa. Ko kuma dana nafsahu, wato ya kaskantar da kanshi ya bi Allah, wa amila lima ba'da al-maut, yayi abin da zai amfane shi bayan mutuwa. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Yake cewa kaga ƙasashe shine wanda duk abin da zuciyar shi take so baya mata gardama, ita ke jagorantan shi ba shi ke jagorantan ta ba. Kuma a kullum yana tunanin cewa idan ya tafi wurin Allah tabaraka ta'ala, la ajidanna khairan min hadha munqalaba. Ta ina Allah tabaraka ta'ala ba a sabon abin da yake wurin shi sai da aiki. Shi yasa kamar yadda Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin littafin shi Adda'u wad Dawa, ya ce duk wani alkhairi na duniya da lahira sanadin shi aiki ne, aiki nagari. Kuma duk wani sharri da abin ƙi a duniya da lahira shi ma sanadin shi aiki ne, mummunar aiki. Sai mutum ya zaɓan makan shi, yana son ya rayu a wadace, yana son ya rayu wato cikin walwala, to ya bi Allah. Ko ba shi da kokobo, Allah zai sami shi natsuwa da kwanciyar hankali da wadatan zuci. Idan kuma ya saba wa Allah, baya bin Allah, Allah tabaraka ta'ala sai ya sami shi talaucin zuci, kuma kullun ya bashi wato abin duniya kamar ya kashe shi, amma kuma wannan abin baya mishi amfani. Bal wani lokaci ma sai ya mishi azaba da abin da ya bashi. Kaga ba shi da kwanciyar hankali, ba shi da natsuwa. Wani baya iya bacci sai ya yi allura ko sai ya sha magani. Akwai wa'inda nasu rashin lafiya ne, akwai kuma wanda Allah tabaraka ta'ala yake musu azaba, yake musu uquba saboda saba mishi da suke yi. Kamar yadda wata ɗaliba ta take ce mun ta san wadda mijinta baya bacci sai an soya mishi naman mutum ya ci. A ina ke samun naman? Oho. Kaga dai irin wa'innan Allah tabaraka ta'ala yana son sai ya wato tsayar musu da hujja a kansu. Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da mu. Saboda haka duk wani alkhairi na duniya da lahira ba a samun shi sai da aiki. Shi yasa zaka ga Allah tabaraka ta'ala a Qur'ani yana cewa jaza'an bima kanu ya'malun, jaza'an bima kanu ya'malun. Hatta kuma su Wanda suke saba wa Allah tabaraka ta'ala, su ma duk wani abu da za su samu a duniya da lahira na uquba da narkon azaba, shi ma jaza'an wifaqa, sakamako ne saboda aikin da suka gabatar. Saboda haka wajibi ne a matsayinka na mai hankali ka yi ƙoƙari ka zaɓar makanka wato mafita a wurin Allah tabaraka ta'ala, ka zaɓi aiki da zai maka jagora zuwa ga aljanna, kuma ka guje wa duk abin da ka san zai wato raba ka da Ubangiji. Kuma wajibi a matsayinka na mai son ka tuba, ka zama kana da izzatun nafs, ka tuna cewa wurin da ake saba wa Allah bai kamata kai wanda Allah ya girmama ka ya ɗaukaka ka, ka ƙaskantar da kanka a ganka a wurin ba. Wurin shan giya misali, wurin lalata da irin wa'in abubuwan, Allah ya girmama ka, ya girmama matsayinka, to ya kamata a ce kana da izzatun nafs, wato ka san kimar kanka. Kar ka wulaƙanta kanka, ka kaskantar da kanka yanda wanda suka kaskanta da sabon Allah, kai ma ka kaskantar da kanka, ka je ka shiga, ka je kana yin abin da suke yi, ka kai kanka wurin da bai kamata a ganka a wurin ba. Ya kamata ko da yaushe a rinka ganin ka wurin mutanen kirki, tare da mutanen kirki, kuma wurin da ake aikata aikin alkhairi tsakaninka, masallaci, makaranta, wurin karatu, in ma wurin hira ne, to wurin da ake tattauna abin addini, wurin da ake tattauna alkhairi, ko wurin da ake tattauna ci gaban rayuwa, ba inda ake tattauna ya za a yi a fusata Allah ba. Ya kamata a ce mutum ya san kimar kansa, ya yi sama da kansa yadda Allah tabaraka ya ɗaukaka shi, kar ya turmusa ta a cikin kwatar saɓon Allah tabaraka ta'ala da bijire ma umarnin Allah tabaraka ta'ala. Yan uwana masu albarka, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف